Yanzu yanzu muna ci gaba da bincike akan sojojin Najeriya kafin ɗaukar mataki, in ji ƙungiyar AES. Babbar magana. Hukumomi a ƙungiyar ƙasashe ta AES, wanda ta haɗa Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, na ci gaba da tsare dakarun sojin Najeriya 11 da jirgin su ya yi saukar gaggawa a Burkina Faso, yayin da hukumomi ke cewa suna ci gaba da bincike. Muna ƙoƙarin kammala bincike game da abin da ya faru kafin mu ɗauki mataki na gaba, kamar yadda Daud Ali Muhammadeni, ministan tsaro na ƙasar Mali, ya shaidawa BBC. Muhammadeni ya ƙara da cewa mun saka wa makaman tsare sararin samaniyar mu na ƙasashen AES ƙaimi, yanzu mun tsara su ta yadda za su harbe duk wani jirgi da ya keta alfarmar sararin samaniyar mu. A ranar Litinin ne jirgin sojin Najeriya C-130 ya yi saukar gaggawa a Bobo Dioulasso. Wata sanarwa daga gamayyar ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma Jamhuriyar Nijar suka fitar ta ce binciken ya nuna jirgin ya keta alfarmar sararin samaniyar su. Lamarin na zuwa ne yayin da ake ci gaba da samun rashin jituwa tsakanin ƙasashen AES da ƙasashen ECOWAS, wadda Najeriya jigo ce a cikin ta. Tirkashi masu mu, me za ku bayyana dangane da wannan turka-turka da ake ci gaba da fafatawa, musamman tsakanin ƙasashen AES wanda ta haɗa Jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso, da kuma ƙasashen AES, musamman ma Najeriya, wadda ko a baya bayan can bayan juyin mulki sai da Jamhuriyar Nijar ta yi zargi Najeriya da wato za a haɗa baki da ita domin wato a tayar da zaune tsaye a ƙasar? Muna fata Allah Madaukakin Sarki ya ƙara kawo daidaito tsakanin waɗannan ƙasashe makwabtan juna, ya kuma kawo ƙarshen dukkanin fitintunu da ake ci gaba da fama da su a ƙasashen. Haka zalika za ku cewa NNPC ya fara bincike akan fashewar bututun mai a jihar Delta. Kamfanin man fetur na Najeriya NNPC ya tabbatar da fashewar da ta faru a ranar Laraba a wasu al'ummomi biyu da ke kusa da masarautar Gbaramatu ta jihar Delta mai arzikin man fetur. A wata sanarwa da kamfanin ya fitar a ranar Alhamis da yamma, ya ce har yanzu ba a gano musabbabin fashewar ba, kuma ana ci gaba da gudanar da bincike. NNPC ba ta bayyana dalilin lalacewar da ta faru ko asarar rayuka ba. Kamfanin ya ce an ƙaddamar da matakan gaggawa tare da haɗa kai da hukumomin tsaro da shugabannin al'umma domin ɗaukar matakan da suka dace. Abu mafi muhimmanci a wannan lokaci shine kare rayuka, al'ummomin da ke kusa da gurin da kuma kiyaye muhalli, in ji jami'an hulɗa da jama'a na kamfanin mai na NNPC, Andy Ode. NNPC ta bayyana cewa an gano raguwar ƙarfi a ɗaya daga cikin manyan bututun wanda ke nuna yiwuwar fitar mai, lamarin da ya sa aka fara binciken farko. Fashewar bututun mai ba sabon abu bane a Najeriya, inda ƙungiyoyin masu tada ƙayar baya ko masu satar mai ke yawan lalata bututun domin sace man fetur. To muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara kare gaba, ya kuma ƙara kawo mana zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa ƙasar mu.